أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin ko Asabar kenan zance ko haka Asabar. Yau muna Asabar 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 8 ga watan huɗu shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 268 ko, wanda aya ce da take da faɗin ma'ana, musamman a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani dangane da wato maƙiyinmu shine shaiɗan, wanda mun ji cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Duk abin da Allah ta'ala ya tsara maku to sai shaiɗan ya kawo muku akasinsa ku aikata, sai dai ku ku yi ƙoƙari ku ga kun kubce daga me, daga tarkonsa. Don haka daga cikin malamai akwai al'imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, shine ya koro wani hadisi a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'anil Azim, wanda wannan hadisi kusan zan iya cewa sananne ne kuma kullum yana aiki a cikin mu ba dare ba rana, wanda hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna lishaitani limma wa inna lil malaki limma, ko ka ce limma ko ka ce lamma. Wato lalle shaiɗan yana da wani kusanci ga ɗan adam, haka nan mala'ika ma yana da wani kusanci ga ɗan adam. Shaiɗan yana samun dama ya kusanci ɗan adam, haka nan mala'ika yana samun dama ya kusanci ɗan adam. To menene bambancin kusantar shaiɗan da kusantar mala'ika? Sai ce fa amma lammatu shaitani fa i'adun bisharri wa takdhibun bil haqqi. Wato kusancin shaiɗan zuwa ga bawa i'adun bisharri shine ya kimsa wa bawa sharri a zuciya, ya sanya ya aikata abin da zai zama cutatuwa gare shi duniyarsa da lahirarsa. Sannan bayan haka wa takdhibun bil haqq, shaiɗan yakan kusanci ɗan adam ya sa ɗan adam ya ƙaryata gaskiya, ya zama abu gashi an faɗe shi gaskiya ne, mutum ya ƙaryata gaskiya. A ce Allah ɗaya ne, ya ce a'a. Kamar yadda aka samu abin nan lokacin nan kafirai ko ka ce mushrikan Makka suka yi ta ƙaryata manzan Allah. Abubuwa ya faru da yawa da duk wanda yake da imani zai sallama wa manzan Allah, duk wanda yake mai son gaskiya zai sallama wa manzan Allah. Amma waɗannan mutane ba su sallama ba saboda sun samu lammatu shaitan, sun samu kusanci na shaiɗan. Wa amma lammatul malik, lammatul malak, kusanci na mala'ika, fa'i'adun bil khairi wa tasdiqun bil haqq. Zai zo kusa da mutum ya kimsa wa mutum wato alkhairi a zuciya. Idan Allah ya haɗa ka da mala'ika wanda yake kimsa maka alheri a zuciya, sai ka ji kullum kana son aikata alheri, kana son zuwa masallaci, kana son zuwa jam'i, kana son karatu alkur'ani, kana son sauraron malamai, kana son zuwa wajen aikin addini.
Wannan shine mala'ika na alkhairi. To Allah ya haɗa ka da mala'ika na alkhairi, yana kimsa maka son yin alheri a zuciya. Sannan bayan wannan, wa tasdiqun bil haqq, sai mala'ikan ya rinka kimsa maka son karɓan gaskiya ko gaskata mai gaskiya. Domin yana daga cikin abubuwa da aka fuskanci ƙalubale, yana daga cikin abubuwa da aka fuskanci ƙalubale, wato yadda shaidan yake tasiri ya hana mutum karɓar gaskiya, shi kuma wancan mala'ika yana kokowa da shi ya sa ka zama kana iya karɓar alkhairi, kana iya karɓar gaskiya. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce, faman wajada zalika, wanda ya ji a zuciyarsa yana iya karɓar gaskiya, to wannan falyahmidillah, ya gode wa Allah. Ana ganewa? Falyahmidillah, idan ka ji kana iya karɓar gaskiya, ka gode wa Allah. Wa man wajada al-ukhra, wanda ya ji ɗaya ɓangaren, ɓangaren wa kenan? Ɓangaren shaidan. To da ka ji ɗaya ɓangaren shaidan, tunda baya son ka da alheri, falyata'awwadh min ash-shaytani, sai ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Muna ganewa? Idan ka ji ɗayar, sai ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan. Thumma qara'a, daga nan da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai karanta wannan aya, ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum. Ita ce da aya jiya, amma maimaita mana ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Sai ya ce,
والله واسع عليم.
Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaytan yana tattalinku, yana cusa ku a duk wurin da talauci yake. Bi ma'ana shaytan yana kai ku inda za ku yi talauci. Talauci kamar da muka sani guda biyu ne, akwai talaucin kuɗi, akwai talaucin imani. Wane ne ashaddu? Eh? Talaucin imani shine mafi tsanani. To shi kuma shaidan a nan ya fi kai hari. Ya za a yi ku yi talaucin imani? Ya za a yi ku yi ƙarancin imani? Hadithin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadithi na 997. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin wannan shaidan da annabi ya faɗi. Allah ya haɗa mu da wancan mala'ika da zai kimsa mana alkhairi a zuciya. To ma'anan faɗin Allah ta'ala a shaitanu ya idukumul faƙar, ay yukhawifukumul faqar, yukhawifukumul faqar, shaidan yana tsoratar da ku talauci. Litumsiku bima ko ma bi aidikum, don ku riƙe abin da ke hannunku. Muna ganewa? Shaidan yana tsoratar da ku talauci. In ka bayar, abin da ke hannunka zai ƙare. Ina jan ai shine abin da ake yi ko? Wannan misali da nake mana jiya, ko da ku 10 ne, ku 10, kada ku rena yawanku. Da za ku ɗora wa kanku wata ƙa'ida, kuna aje wani abu, za ku yi wa musulunci hidima ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Jama'a muna ganewa? Da za ku tara kanku ku 10 ko ku 5, to kuna ɗan ba da wani abu, za ku yi wa musulunci hidima wanda ku ba ku yi tsammanin za ku iya haka ba. Akwai abin da ya faru da waɗanda suke musulunta. Waɗanda suke musulunta a irin ƙasashen Turai, musamman ka ɗauki ƙasar Amerika. Aka samu wasu matasa suka karɓi musulunci. To sun saba da abin da suke yi a wancan gidan, ko na an yawa addini mai dukiya ko? Sai suka ce za su yi wannan tsarin. Matasan nan su uku ne, su uku kacal. Su nawa? Su uku. Suka ɗora wa kansu tsari a cikin albashinsu da samunsu suna ware wani abu domin hidimar addini. In taƙaita mana labarin, waɗannan matasan su ne suka fito da ƙungiyar Muntadal Islami, ƙungiyar Almuntada. A nan Abuja kawai suna da masallaci 5 da suka gina. Akwai masallacin Garki Village, akwai masallacin Banex, akwai masallacin Badar na Kubuwa. Ana ganewa? Wannan yana daga cikin aikinsu. Kuma kowane masallaci suke biyan liman, Na'ibi, ladan. Sannan kowane jiha kamar Abuja su za su saka mushrif wanda zai riƙa kula da wuraren da suka gina. Ta hannunsa albashi zai biyo, shi ma ana biyansa. Jama'a, mutum uku ne fa, mutum uku ne kadai. Kuma Turawa, in ya za ka yi maganar Bature sai ka ɗauka ka fi shi imani. E, ko ba haka ba? Wannan na mana misali ne abin da ya zama waƙi'i. In banda rikicin su Usama bin Laden na tada bama bamai da ya sa aka rufe wannan ƙungiyoyin nasu, to da yanzu ba mu san inda suka kai ba. Jama'a, mutum uku fa, kowace jiha suna da irin wannan masallatan ƙaranci guda biyar, duk jihohin Najeriya, musamman jihohin Arewa. Sannan kowace ƙasa, yadda suka yi a Najeriya haka suka yi a Sudan, yadda suka yi a Sudan haka suka yi a Togo, yadda suka yi a Togo haka suka yi a Mali, duk ƙasashen Afirka. Mutum uku. Mutum nawa? Mutum uku. Masallacin nan mu ɗari nawa ne? Wancan masallacin su ɗari nawa ne? Shi ma wancan su ɗari nawa ne? Jama'a, kamar yadda al'imam Ibn Kathir ya faɗa a nan, ash-shaytanu ya idukum al-faqara da muka karanta, ay yukhawifukum al-faqar, yana tsoratar da ku cewa abun hannunku zai ƙare, abun hannunku zai yi me? Zai ƙare. Wallahi jama'a, ba a taɓa samun wanda ya talauce ba domin bayarwa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ma na ƙasa malum min sadaqatin, ba a taɓa samun dukiya ta tawaya don mutum yana bayarwa ba, a ce ya talauce. Bai yiwuwa, bai yiwuwa cewa ne ya talauce saboda taimakon addini. A'a, da ana talaucewa don taimakon addini da Abubakar ya talauce. Domin shi Abubakar ba wai bayarwa yake ba, dukiyarsa gaba ɗaya ya an wa addini, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Uthmanu ɗan Affan mai ba da raƙumi 1000 da kayan da ke kai, wanda zai tashi ce ya ba da raƙumi 100, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma duk ba su talauce ba. Ka je ka duba Abdurrahman ɗan Auf, wanda ya bar dukiyarsa saboda Allah, yana so ya hijira ya tafi wurin manzan Allah. Kafirai suka tare shi, suka ce in ya bar garin nan da abin da ke hannunsa, tattalin arzikin Makka ya gurgunce, ya lalace, don haka ba za su yadda ba. Menene matsala? Suka ce sai dai ya zauna a Makka koko ya bar arzikinsa. Ya ce ya bar arzikin. Wa ya ba shi arzikin? Allah ne. Ya tafi garin Madina. Menene multibillionaire kuke cewa ko? In yanzu a cewa na multibillionaire ko? To ya kai haka a wancan lokacin. Ya kai. Ya bar arzikin gaba ɗaya domin ƙaunarsa da manzan Allah, domin son sa da ya musulunci. Ya koma garin Madina, ya samu wani ɗan uwa da Annabi ya haɗa su. Ɗan uwan nan ya ce za mu je da kai ka ga mata na guda biyu, ka duba wadda ta maka zan sake ta ka aura, tunda ya baro iyali. Gidana zan raba biyu ka ɗau gefen da kake so, rumfata zan raba biyu ka ɗau gefen da kake so, jari na zan raba biyu in baka rabi. Ya ce ya kai ɗan uwa, barakallahu laka fi malika wa ahlika, Allah ya maka albarka a dukiyarka, Allah ya maka albarka a iyalinka. Ba ni buƙatar iyalinka, ban buƙatar dukiyarka. Dullani ala suq, nuna min kasuwa. Aka nuna mai kasuwa, babban biloniya ya koma dako saboda izzatun nafs na yaran naku, self respect ko izzatun nafs, sanin mutuncin kai. Ya tsaya tsayin daka, ya koma dako, a ɗora mai kaya ya je ya sauke ma ka biya shi, sai ya haɗa jari. Kafin wani lokaci da yake kasuwancin Allah ya hore a ka, an san shi, ya zama abin da ya zama. Wata rana ko sai Annabi ya gan shi da lalle a hannu. Kar dai a ce haka ya aure ce ƙwarai kuwa, ai na angwance ya Rasulallah, ya yi aure. Haka ya ci gaba da neman arziki. Wannan mutumin da ya bar arzikinsa gaba ɗaya saboda Allah shine annabinmu ya koma ga Allah, Annabi Muhammad. Yana cikin mutanen da suka riƙe gidan manzan Allah. Ko da matan Annabi za su aikin haji, matan nan su 9, a wata riwaya su 8, idan suka je aikin haji gidan da za su zauna shi yake biya, guzurinsu na zuwa da dawowa shi yake biya. Kamar yadda mai suwarin abin nan na abin nan sahabbai, tarihin sahabbai Yake kawowa. Ai kaga da mutuwa, alamun mutuwa ya zo mashi, sai ya wasiya cewa abin da yake aljihunsa na dukiya a cire kaza a ba matan manzon Allah, kowace a bata kaza kaza. Har matan nan suka koma ga Allah ba su sake bukatuwa zuwa ga wani abu ba. Abin da ya ba su ya wadace su. Me nake so in kawo? Da ana talaucewa don ba addini, da waɗannan sun me? Sun talauce. Shaidan yukhawifukumul faqr. Mu sanya wa kanmu cewa za mu iya. Muna ji? Mu sanya wa kanmu cewa za mu iya, za mu ta ganin taimakon Allah. Ana ganewa ko? Wannan ya faru a nan masallacin Garki. Ina karatu ran Alhamis, ana karatu irin wannan maganar ta taso. To yanzu ya za a yi? Mu fara daga yau. Duk ranar da ake wannan karatun, mai 500, mai 200 suna tarawa. Ba fa ni za a ba ba, karka muna nawa abin zato. A'a, in ya taru a yi wa musulunci wani abu, a duba abin da musulunci ke so a yi masa, amma muna iya wa kanmu wani abu. Shi yasa ne mana ishara na ce ga account nan na masallaci, matasan masallaci, dattijan masallaci. Yanzu wancan da aka ɗan ɗisa aka fara yi, matasa wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kwanan baya nake tuntuɓa, aka ce an tara kusan 100,000 ko takwas ko 400 ko 800. Ana ganewa? Da na ba da shawara na ce duk wanda zai zo ko bai da lafiya yana makyarkitan mutuwa, kar a bashi kuɗin mu. In dai za a bashi to ba zai taru ba. Ko wani ya zo ya ce zai yi aure yana neman bashi, ko wani ya ce zai yi kaza, ba bashi, ba bashi, ba kyauta. Sai abin ya kai inda zai iya assasa wata sana'a. In ana yi a hankali, wata ran sai ka ji an buɗe gidan fiyo wata ko gidan bulu. Ana ganewa? Ribar ana musulunci aiki, kuma sana'a tana tafiya, kuma an ba wasu musulmi aikin yi. Ba zai gagare mu ba. Shaidan ne yake tsoratar da mu da talauci. Wato shi musulunci yana da wata amana. Idan ya ɗaga mu 'ya'yan shi ba zai ban mu ba, duk sai ya ɗaga da mu. Amma idan kai kaɗai ka ɗaga ka bar musulunci a ƙasa, abin da zai faru shine ga ka can ƙoli kana hango musulunci a ƙasa. Kai ba ƙasa kake ba bare ka taimake shi, shi kuma bai zo inda kake ba. Ashe kenan me nake so in kawo mana? Kissan waɗancan matasa guda uku da suka kafa wannan ƙungiya ta Almuntada. Ko yanzu mun mori ƙungiyar nan, ko ba haka ba? Wannan masallaci da ka gani na Banes, wannan ƙungiyar ta gina shi. Masallacin Uthman dan Affan na Banes Plaza, babban masallacin Badar, masallacin Garki ɗin nan da kaga, wannan ƙungiyar ta gina. Matasa Turawa guda uku suka kafa ƙungiyar. Inda aka kashe Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, wannan masallacin Almuntada ta yi. Ire-iren su na ce ma kowane jiha, ita Kano ma ba a magana dan nan ne cibiya, adadin masallatan ba a magana. Menene saƙon? Ba ina ba mu saƙo ba ne mu jira wasu Turawan su ƙara kafa ƙungiya su zo su gina mana masallaci. In ma ka fahimce ni haka, ba ka fahimce ni ba. Abin da nake magana shine idan wanda ya musulunta ya zo ya gane musulunci, ya gane mahimmancin taimakonsa, kuma ya taka rawa, ni da kai me zai sa ba za mu ba shaidan kunya ba? An fahimci magana? In an gane wannan shine saƙon da nake so in isar. So don haka wa ya'murukum bil fasha, a lokacin da shaidan yake tsoratar da ku kar ku kashe wa addini, yana umartar ku da alfasha, wato tare da hana ku da yake yi, yana hana ku ku fitar, sannan kuma yana umartar ku da sabo, wal ma'athim wal maharim, sabo iri iri. Haka shaidan yake. Shi kuma Allah kullum wallahu ya'idukum magfira, Allah yana kiran ku ya gafarta muku, yana kiran ku. Shi yasa Uthman dan Affan da ya duddula wa musulunci dukiya, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman zai aikata Allah ba zai kalla ba. Ya riga ya samu aljanna, ya dace. Duk abin da zai yi Allah ba zai kalla ba, saboda abin da yawa musulunci. Wannan Uthman dan Affan sallah fa da shi ake yi, masallaci ne, azumi da shi ake yi, ma'azumci ne, duk abin da ka sani a can gefen kuma ya riga ya sha gaba. Na yi wannan bayanin bana kuma ina ƙara muku wannan bayani, kuma kullum ina maimaita shi ko bisa mimbari. Waɗanda Allah ya ba su abubuwa guda uku, ya ba su mabuɗin aljanna. Wanda Allah ya ba ilimi, Allah ya ba shi mabuɗin aljanna. Ya tashi tsaye ya yi ta yaɗa iliminsa ta yadda ko baya duniya jarin da ya zuba yana tafiya. Wanda Allah ya ba shi mulki, ya ba shi mabuɗin aljanna, zai yi amfani da mulkinsa a musuluntar da mutane. Ka je ka tambaya mutum nawa Sardauna ya musuluntar.
Fi mizani hasanati, yana cikin ladarsa. Wallahi duk abin da Sardauna ya samu a duniya bai kai musuluntar wannan da ya ba. Yanzu shi ya gane haka tun da ya koma ga Allah. Zai gwammace da ya sani ma da aikin musuluntar ya tsaya kansa. Wanda Allah ya bashi mulki, ka koyi amfani da mulkinsa ya musuluntar da mutane da yawa. Abu na uku, wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi mabuɗin aljanna, sai dai in baya so ya shiga. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce zahaba ahlud duthuri bil ujur. Annabi ya ce ma'abota arziki sun kwashe lada saboda yusalluna kama nusalli. Wani ya zo na tambaya Annabi haka, ya ce ya Rasulallah, masu kuɗi sun kwashe lada, suna sallah muna sallah, suna azumi muna azumi, suna kaza muna kaza, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan suna sadaka da fifikon dukiya da Allah ya ba su. Sai Annabi ya ba talakawa haƙuri, ya ce awa ma ja'ala Allahu lakum ma tusaddiqu, Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka ba. Ka ce subhanallahi sadaka, ka ce kaza sadaka, ka ce kaza sadaka, wa fi bidi ahadikum, ɗayan ku ya jima'i da matarsa shi ma sadaka ne. Sai suka ce ya Rasulullah, su ma ai duk suna yin wannan. Sai Annabi yake cewa wanda Allah ya fifita ya me? Ya fifita shi. Ku yi haƙuri kawai. Eh? Wanda Allah ya riga ya fifita ya me? Ya fifita. Kenan hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda Allah ya ba dukiya ya me? Ya fifita shi. Kar ka jira sai ka yi kuɗi, abin da ke aljihunka ka yi aikin Allah da shi. Allah ya taimake mu, Allah ka sa mu ne za mu yi. To akwai wasu gaba guda biyu haka kafin mu shiga ayar gaba. Wannan aya, daga cikin hukuncin da malamai suka fitar a wannan aya, idan ka karanta Alƙur'anu tadabburun wa amal, shi Alƙur'ani littafi ne wanda za a lura da saƙon da ke cikinsa da kuma yin aiki. To a ƙarƙashin wannan rubutun an fitar da bayani kamar haka, ce halul mu'min inda ikhraju zaka, yanda mumini yake a lokacin da za a fidda zakka. Domin ba na yi bayani a baya cewa aya tana magana kan zakka ba a fahimtar wasu malamai. To yadda mumini yake a wajen fidda zakka, da aka ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fashai, to sai Allah da ya tashi kawo aya, wa qaddama wa'ada shaytani ala amrihi, sai Allah ya fara kawo alƙawarin shaiɗan kafin umarninsa. Ana ganewa? Ash-shaytanu ya'idukumul faqara, sannan kuma shi shaiɗan din wa ya'murukum bil fashai. Bai ce ash-shaytanu ya'murukum bil fashai ba wa ya'idukumul faqara, ai Allah bai ce haka ba. Sai ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara, sai fara kawo shi. Me yasa shaiɗan yake wa mutane alƙawarin talauci? Yace li'anna al-wa'da yahsulu bihi al-itmi'nan, da alƙawari ake samun natsuwa. Ana ganewa? Da alƙawari ake samun me? Natsuwa. Allah ya maka alƙawarin aljanna, sai ka natsu, kai ta sallah, kai ta azumi, ko haka ne? Idan ka zo kana aiki sai aka ce duk ƙarshen wata za a baka kaza. Yanzu alƙawarin da aka yi maka shi zai baka me? Natsuwa, ka yi ta me? Ana ganewa? To shedan yana maku alƙawarin me? Alƙawarin talauci. Yana umartar ku da me? Da alfasha. Don ka samu natsuwa, sannan daga baya in ka samu natsuwa tsoron talauci zai zo, ko ba haka ba? Dan mafi yawan damuwanmu, duk wanda kaga yana wawura kuɗin gwamnati, duk wanda kaga yana cin haram, duk wanda kaga yana yin abin da ya ga dama, duk bai wuce tsoron talauci ba, ko ba haka ba? Kada in yi ritaya in zama ban da kuɗi. Da haka za ga mutum ya yi ritaya yana fantamawa, yana fantamawa. Ana ganewa? Irin waɗannan abubuwan, wallahi jama'a, shedan kawai sharri yake tara maka, sharri yake tara maka. Akwai wani wanda wannan 'yan kame-kamen da ake yi, me ake cewa, shin ƙungiyar nan masu kama wanda ya saci kuɗin gwamnati, EFCC, suka taso wani a gaba, suka damƙe shi, suka je da shi, suka samu inda suka adana shi. Da aka daga cikin kwamfilan da iyalinsa ta yi masa cewa babu kuɗin masarufi, babu mai, ba kuɗin juyawa. A cikin inda suke zama kamar kwatas ne haka, estate estate, ana ganewa, estate ne da gidaje a cikinsa da yawa. To wannan estate ɗin kusan suke ma da shi, domin ya fi kowa yawan gidaje a ciki. Yana zaune ya haɗa kai da gwiwa, matar ta zo da wannan koki, yake kwatsa mata tsawa cewa ya za ta dame shi akan ɗan ƙaramin abu.
Je a ɗauki gida guda mana da takardunsa a saida ma 'yan sari su yi duk abin da za su yi, su ƙyale shi da abin da ya damai. Gidan da aka sayar miliyoyin ɗaruruwa, ana ganewa? Kamar ka ce miliyan 300, wannan za a ɗan riƙe ne kafin ya fito, kafin a amso beli. Duk wannan abin da kake tarawa, kana tarawa kanka hisabi ne, kana tarawa 'ya'ya dukiya, kanka kana tarawa kanka me? Hisabi. Wato tsoron talauci, duk da mu ƙasanmu in mutum ya aiki ya gama sai a ta wulakantar da shi, ya ta yawon neman fansho, ya ta yawon neman kaza. Wannan kaga wulakantarwa ne. Wasu ƙasashen da ba su kai mu ba ba su haka nan. To wannan yake sama. Duk da haka, idan zan baka shawara ya kai dan uwa musulmi, kai iya abin da zaka iya, kada ka kuskura ka ɗau abin da hisabi akan ka jin daɗi akan a wajen 'ya'yanka. Masifa ce, masifa ce, ba alkhairi ba ne wannan. Fa kaga duniya ce fa, ga ya can kulle, yanzu gashi an sai da gida ana cin daɗin tun bai mutu ba. Ana ganewa? Tun dukiyar mutane ɗauki ka basu, ka zauna lafiya. Wallahi shaidan ne yake gaya maka cewa in ka bar ofis kaza kaza, ko duk shaidan ne yana umartar ku da sharri, ya sa ka yi abin da lahira ka za ta yi mai, za ta ɓaci. Duk addu'ar da za a yi maka a duniyan nan, in dai akwai haƙƙin mutane a wuyanka, ba za ta amfane ka ba. Matsala ba ne wannan? Haka wannan matsala ce. So don haka mutum yi wa kansa adalci, abin da yake naka. Akwai wanda sun yi aikin gwamnati sun gama kuma suna nan zaune da mutuncinsu, ba wanda zai zo ya ce musu ku kawo kaza. Ai suna da yawa ko? Ba mai zuwa ya tada musu hankali, ba mai zargin su da wani abu, suna nan hankalinsu kwance. Ana ga ai wane wawa ne ko wane bai da wayau. A'a, wallahi shi yake da wayau, domin sai ya mutu ya koma ga Allah zai gane shi yawa kansa mai adalci. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare zukatan ƴan uwan musulmi. So da haka shaidan yana wato ainihin umartan ku ne da ainihin wato alfasha, yana tsoratar da ku talauci. Wannan bayanin zaka same shi a cikin tafsirin Alus. Tsoron talauci menene shi ke dawwamar da abin nan ainihin talauci. Tsoron talauci shi ke dawwamar mana da me? Da talaucin. Haka in aka ce za a taimaki addini, ka ba da abin da Allah ya hore maka, saura Allah zai yi yadda zai da kai. Abu na biyu shine wa shaytanu lahu madkhalun ko fi tasbit lil insan. Shaytan yana da inda yake shiga ya sanya maka nauyin zuciya. Ana ganewa? Shaytan ya shigo ya sa maka nauyin zuciya. Idan kana da mahaifiya ko mahaifa guda biyu a ƙauye, kamata ya kafin ka cefanen gidanka da azumi ka fara cefanen gidan iyayenka. Yafi, don ana gabatar da ciyar da iyaye akan ciyar da iyali. Kwarai kuwa, iyaye ba wasa ba ne. Ka fara ciyar da iyayenka kafin iyalinka. To amma sai shaidan ya riƙa cewa to ai first week of Ramadan kaza kaza, yana buga maka turanci. Shaidan yi ta kawo maka labari da wasu calculation wanda ba za su kai ka ba, ai ta tafiya a haka. Alhali taimakon iyayen shine buɗin arzikinka. Kuma ko da kaga wata 'yar jarabawa, wallahi ta wani lokaci ce za ta wanye. Al'amarin iyaye ba wasa ba ne. Jama'a muna ganewa? Kada ka kuskura ka akhara ko ka jinkirta abin da zaka ba su, tai ka ba su, ka ga abin da Allah zai maka, ka saurari na Ubangiji. In dai ka ba su, saurari wanda Allah zai maka. To kaji, to shi shaidan yana sanya wa mutum nauyin jiki. A zo masallaci a yi mu ce sai rana kaza ko sai wata kaza ko sai lokaci kaza, mu ta yi. Wa huwa ma zalika, duk da irin wannan ya umarce ka da sabo da kuma ainihin rowa, kamar da Imam al-Qurtubi ya wannan bayani cikin tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 354. To wannan shine dai ƙarin bayani kan ayar baya. Sai Allah ta'ala yake cewa ayar gaba ta 269, Allah ta'ala ce yi util hikmata.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Sai ya ce
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yi util hikmata man yasha'u. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Allah yakan ba da dubara, hikima Ganewa, Allah yakan ba da sani ga wanda ya so, ƙara masa alkhairi mai yawa. Duk mutumin da Allah ya bashi hikima, Allah ya masa tattali, Allah ya tara masa hikima mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda ke tuna wannan illa ulul albab, sai waɗanda suke ma'abota hankula. Ana ganewa? Ma'abota mai hankali. Ba kowa ne da ka gani yake da hankali ba. A'a, inda kowa yana cikin ulul albab, ai da ba haka ba. Akwai waɗanda Allah yake zaɓa ya ba su hankali na musamman, ta yadda da wannan hankalin za su hararo abin da ya dace a yi. Jama'a muna ganewa? Wasu kuma Allah yakan haɗa su da wanda za su ɗora su a kai abin da ya kamata. Mutum na mulki, sai Allah ya ba shi wani mutum kusa da shi, sai zama yana saita shi, yana nuna mashi. Wannan aya ta 269 a cikin Suratul Baqara. Me ake nufi da hikima? Ko ba haka ba? Idan aka ce hikima, za ka ɗauka irin hikimar Bahaushe, to ta yiwu ta zama tana ciki, amma me ake nufi da hikima? Bari mu ji daga bakin malamai. Imamul Qasimi a cikin littafinsa na tafsiri Mahasinu Ta'awil yake cewa malamai da dama sun ce, wato ya nakalto daga malamansa, domin bijimin malami ne da ya karatu daga malamai daban-daban, kuma ya karanta littafan malamai daban-daban kafin ya zo ya rubuta tafsirinsa. Alhikmatu itqanul ilmi wal amal. Abinda ake cewa hikima shine ka kware akan abu biyu: ka kware akan ilimi kwarewa har wanda ba kai ba ya yarda cewa kaiwa na masanin abu kaza ne. Ana ganewa? Sannan ka kware akan aiki, kwarewa wajen sanin addini da kwarewa wurin bin addini. Mun fahimci magana? Ka kware wurin sanin tauhidi, ka kware wurin bin tauhidi, to Allah ya baka hikima. Mun fahimci wannan ko? Wannan shine ma'anar hikima daga bakin malamai. Wa bi ibaratin ukhra, idan aka ɗauko wata fassara, yace ma'arifatul haqqi wal amali bihi. Wanda Allah ya ba hikima shine wanda ya gano gaskiya kuma ya aiki da gaskiya. Ana ganewa? Yanzu ba karatu nake ba, to kun gane nan ban so a faɗa min gaskiya. Ɗabi'a ce ta mutum bai son a faɗa mai gaskiya. An fahimta ai? Da zan zo nan in fara yin karatu akan malamai ko akan masu wa'azi da illar da masu wa'azi za su shiga ranar lahira, irin su hadisin da aka ce wani zai za a gan shi a turke a wutan jahannama, ko ba haka ba, wani turke hanjinsa a waje yana zagayawa, to wannan su ne malamai masu yin huɗu ba a duniya, ba sa aiki da abin da suke faɗa. Malam, ina fara faɗin wannan magana zan fara jin haushin kaina. Ɗabi'an mutum ne wannan, da zarar laifi ya biyo kansa, wannan ɗabi'a ce. Mutum bai san me, bai san gaskiya. Wanzami bai san me, akwai wata Hausa yau, wato wannan haka abin yake. Wannan magana da kaji ana yi akan illar bara, duk wanda yake harkar cikin bara da sauransu bai jin daɗi. Idan aka yi wa'azi kan mazinata ba su jin daɗi, in aka yi wa'azi kan masu shan giya ba su jin daɗi, ka duk wanda aka yi wa'azi a kansa, in kai wa'azi a kaina ban jin daɗi. An fahimta? Malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi yana nan da rayuwarsa, wanda maluma da dama sun je majalisinsa inda yake karantarwa, irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Sheikh Jafar suna da sauran malamai wanda sun jinjina ma wannan majalisi. Wasu ma kan siffanta ba irin wannan majalisin a ƙasar wanda ya ɗauki saitin irin wannan majalisin. To malam yana da wani abu da ya fice da shi, ko kai wane ne idan ka zauna a wannan majalisin za ka ɗauka magana da yake da kai yake, kuma yana yi zai ce wane, in dai ka san shi, in ka san shi, amma zai ce ni fa da ku nake, ba ruwana da wanda yake waje. Idan karatu ya kai ma wane a waje, to karatun ya kai mai ne don Allah ya so ya amfana, amma ni da ku nake magana domin ku kuka yadda kuka zo gabana. To kuma wannan wurin da nake zama, idan ban faɗa muku abin da Allah ya ce ba, zan shiga matsala a duniya, a lahira ma haka. To gara in ɓata da ku in daidaita da Allah. Ko mutum ya bar makaranta sai ga ya dawo. Akwai wata rana da ya ma wata mata Dan mata na zuwa karatu tare da maza ko? Har karatun magariba za ga mata a sahun baya can. Wata ta zo da yaro, yaron ya yi ta kuka, ta hana mu sallah tun daga raka'a farko. Maimakon ta ɗauki yaron ta fita, tun da an sha bayani, ɗauki yaron ki fita ki ƙyale mutane su sallah, ke ki haƙura. Ta bar shi ta kuka. Ce mai yaron nan ta fito nan. Wallahi mu'amala ta uba ga 'ya'yansa ake yi. Matan nan yi mata kaca-kaca. Wani bako muna tare ce wannan ko ba ta sake dawowa masallacin nan. Ya ce gobe in ka zo ita za ta fara zuwa. Gobe ka zo ita za ta fara zuwa. Saboda nan guri ne da ake tarbiyya. Jama'a muna fahimta? Tarbiyya ce ake. Dole sai an ɓata mana kafin a taimake mu. Wallahi musulmi musamman muke guduwa daga masallacin da ake faɗa mana gaskiya. Kama a ce za a yi wata huɗuba da za ta ɓata mana, ko in ka san za a yi huɗuban mutuwa a masallaci kaza, in dai ka sani an faɗa unwan da wuya ka ji. Mutum baya so, ya fi son a faɗa mar abin da yake so. To wannan ina son ka san ɗabi'a ta ce, ɗabi'a ka ce. Amma haka za mu yi me? Yana daga cikin hikima, in Allah ya baka hikima to ka zama kana da ma'arifatul haqqi wal amali bi, sanin me? Sanin gaskiya da aiki da shi. An taɓa mun wata tambaya a nan, na kwashi tambayar nan na kai ta wurin malam a gida, saboda tambayar na buƙatar wanda yake da ƙwarewa a karatu ba irin namu ba. An yi sallah, na sallama ɗakin malam, ya ko tambaya yadda ya saba, gaisuwa aka zo ko kana da wata magana babba? Na ce akwai magana. Dan in gaisuwa ne ce kawai ka tafi, yana aiki, bai da wannan lokacin fira. Malam ya buɗe ya tsaya bakin ƙofa dan ya gwada an ba so yake shigo ba. Ce yana jinka. Na koro mai tambayar da ake yi. Daga cikin tambayar, ita mai tambayar tana cewa ‘yan uwanta ne ke matsa mata, ‘yan uwan nata ba mutanen kirki ba ne, gashi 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 gashi. Nan take ce dakata, wannan magana ka cire ta a ciki sai ka mun sauran magana. Ya za ka ɗauko magana wani ya zagi wani a wani wuri ka ɗauko ka kawo mun hannan cikin masallaci? Ita da take cewa su ba mutanen kirki ba, ita mutumiyar kirkin ce? Ni nan mutumin kirki ne ko kai ne mutumin kirkin? Na ce a'a. Ya ce to idan za ka yi magana ka san yadda nake, ba a faɗan wannan irin magana a nan. Sai na koma yanzu ni nake so in kwaci kaina. Jama'a ana ganewa? Ce kawai ka faɗi abin da take tambaya. Wai ni ina narration kuke jago in ku iya abin da ta faɗa in faɗa duka. Ce a'a, mu da muke rayuwa a duniyan nan a yanzu ba wani wanda ya isa ya nuna wani ya ce ba mutumin kirki ba ne, shi na kirkin ne. Ya kalli kan shi ya ce dube ni nan, ya ce ni Ahmadu nan mutumin kirki ne? Ce koko dan Allah ya rufa mani asiri baka san aibu na ba, ko dan Allah ya rufa maka asiri ban san aibunka ba, shikenan mun zama na kirki. Bai gwada cewa ni ba mai sabo ba ne, don Allah ya rufa mu asiri, kai ma haka, ita ma haka. Jama'a mun gane wannan? Kaga gobe mutum zai mai zai kiyaye bakinsa. Yanzu yana malam raddi, sai wani ya ɗaga ne ya ce malam ai wane ne, amma kai ba mutumin kirki ba ne. Muna magana kan abin da ya faru ne, ba muna magana kan wane ba. Amma yanzu kaga ka kawo sunansa, ka kawo cin namansa a nan. Nan fa wajen karatun Alkur'ani ne da addini. Don haka kar ka sake wannan rashin mutunci a cikin ɗakin Allah a inda muke karatun addini, ka ɗauko sunan wane ka zo ka faɗa ka zarge shi. To kaga in kana zama cikin irin wannan wurin a hankali za ka riƙa gyarawa, ko ba don komai ba, ko don taka maka burki sai ka ja bakin kai ne sai ka yi shiru. Ana ganewa? Wallahi jama'a akwai bayin Allah waɗanda shirye suke su yi abin da ya kamata. Duk me nake so in nuna mana, ba ma son karɓar gaskiya. Ita kuma karɓar gaskiya kamar yadda al-Imam Ibn Kathir, Imam al-Qasimi ya faɗa yake cewa ma'arifatul haqqi wal amali bihi, mutum ya san gaskiya yi aiki da gaskiya, shi ake cewa hikima. To sai Allah ya ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya bashi waɗannan halaye na hikima, faqad utiya khairan kathiran, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Me yasa? If biha ko intizamu amrul wato amru ad-darain, gidan duniya da gidan lahira da bin Allah ne suke gyaruwa. Duk mutumin da ya yadda zai iya karɓar gaskiya Duniyar shi za ta yi kyau, lahirar shi za ta yi kyau. Sai yake cewa wa ma yadhakkaru, babu wanda yake wa'astuwa da irin wannan wa'azi, ai bi amsalil qur'ani wal hikima, ba mai wa'astuwa da misalai in qur'ani ya kawo, illa ulil albab, illa ulil albab, sai ma abota hankula, ai zawul uquli minan nas, masu hankali cikin mutane. Muna ganewa? Waɗanda suke da hankali cikin mutane, zawul uqul. Ashe ba kowa yake karɓar gaskiya yake gane ta yake wa'astuwa sai mutumin da yake da mai hankali. Wallahi jama'a, wa'azi da kuke gani wani lokaci mai sauraren shi ma yake amfana, ba ma mai yin shi ba. To kaji, shi yasa ya ce al-khalisatu min shawa'ibil hawa, zuciyar da ta kuɓuta daga san rai, wanda babu son zuciya cikinta, wa humul hukama, suna masu hikima. Almuradu bihi alhathu ala al'amal bima tadammalat al-aya. Wato ana kwadaitar da mu mu aiki da abin da ayoyin alqur'ani suka zo da shi na kwadaitar da mu akan taimako. Jama'a, muna ganewa? Yanzu waɗannan ayoyin da suka nuna mana mahimmancin taimako, suka kwadaitar da mu akan taimako, ba mu zama masu hikima ba sai mun yi aiki da su. An fahimci magana? Idan muka yi aiki da su, muka taka rawa, idan wannan masallacin muna ganin ba mu da yawa, sai ranar Juma'a ake taruwa, ina ga mutum uku da na ba mu kissarsu? Mutum uku, mu nan mu nawa ne? Mun ninka uku sau nawa? Sannan ina ji nan wurin in ma an samu wanda ya musulunta ɗaiɗaya ne, an haife mu ne cikin me? Cikin musuluncin nan. Shi ko wani tsallakowa ya yi ya shigo, amma ya ga cewa yana da me? Yana da gudunmuwar da zai ba addini. Da haka littafin da nake mana ishara jiya, kai ƙoƙari ka karanta shi. Na rabar da shi a garin nan da yawa, na larabcinsa da na turanci. Ma za qaddamta lidinillah, na turancinsa "What have you present for the religion of Allah?" What have you present for the religion of Allah, na Muhammad Hassan. Zai baka, wato in kana ganin kai ba abin da za ka yi musulunci, za ka ga wanda ka fi shi ya taimaki musulunci. Akwai matar da za a tafi jihadi, ta rasa sisin da za ta taimaki musulunci, ba ta da ko sisi. Kawai sai ta yanki gashin kanta, ta yanka, ta naɗe shi, ta bayar, aka yi igiyar doki. Gashin kanta ta yanka, ta nannaɗe, ta maida ta igiya, aka yi irin abin da ake riƙe doki da shi, aka tafi da shi, aka yi jihadi. Ita ma ta ba da abin da take iyawa. Saboda fahimtar addini shine sanin addini da yin aiki da addini. Alhali kaga mu mun wuce haka, ko ba haka ba? Kana iya ɗinka wa kanka riga ta 10,000, ta 20,000. Ashe za ka iya ba addini 10,000, 20,000. Mun fahimci magana? Wallahi jama'a, za mu iya. A wancan majalisi namu, tun ma ban baro garin ba, abin da zai baka mamaki, in aka tashi ɗakin, duk da mu za mu yi da kanmu, idan aka ce ana son rodi, rodin nan ana sai da duk guda ɗaya 1,000 misali, sai wani ya ce zan ba da sili 10, sai wani ya ce zan ba da kaza, sai ka je ka biya a wurin mai rodi, sai ka kawo receipt. Idan rodi ya kai, sai a sanato yanzu ba a buƙatar rodi, an rufe. Yanzu bai rage siminti. Malam, sai ka ga mace mai aure a gidan miji ta ce ta ba da buhu 10. Mace mai aure a gidan miji ta ba da buhu 10. Kaga kai ai ka yunkura, ai sai a ji kunya, ko ba haka ba? Mace mai aure a gida, kai ko namiji mai fita, a ga buhu 50, buhu 30, buhu 20, abinda ake so nan da nan sai ya haɗu. Wa'yancan mutanen fa su suna state ne, mu muna federal. Jama'a, kuna ganewa? Kowa ya san samu a nan ai yafi gida, ko ba haka ba ne? Duk me nake so in kawo mana, za mu iya, muna da rawar da za mu taka, kuma ba mu zama masu hikima ba idan ba mu yi aiki da waɗannan ayoyi ba. Allah ka ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Kamar yadda shi ma Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa al-ma'rifatu bil qur'ani nasikhihi wa mansukhihi. Shi yadda ya fassara kenan, idan ka san Qur'ani, wata ayar da ta zo wadda ta share wata ko ta shafe ta daga aiki, wannan shi ake ce maka mai hikima. Shine yi utul hikimata man yasha. Ka san muhkamihi, mutashabihi, muqaddamihi, wanda ya riga zuwa, wanda ya zo daga baya, ka san halal da haram na Qur'ani. To idan ka san haka, ka zama mai hikima. Imam Mujahid, malamin tafsiri, yake cewa al-ilmu wal fiqh wal qur'an. Hikima shine Allah ya baka ilimi, Allah ya baka fahimtar ilimi, Allah ya baka Qur'ani, to ka zama mai hikima. Muna ganewa? Malamai duk sun ta yin wannan bayani. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab wa ma yantafi'u bil mau'izati wat tidhkar. Ba wanda yake amfana da wa'azi jama'a da tunatarwa illa man lahu lubbun wa aqlun, sai wanda yake da kwanya, yake da ƙwaƙwalwa mai kyau, shi zai amfana da ainihin wa'azi, wanda ya yi biha al-khitab zai gane maganar da ake yi, sannan menene manufar wannan maganar, me ake so, mal matlubu minna. To don haka ya jama'a, ayoyi dai da za su kwadaitar da kai ka taimaki musulunci an karanta, ayoyin da za su kwadaitar da kai ka fidda zakka an karanta. Ana gane wannan ko? Yanzu ya rage namu. Kuma zakkan nan ba da yawa ba ne. Da zo wani ya kira yake tambaya akan zakka ta 'yan kasuwanci shi da komi da komi ya tattara, yana da miliyan 15, wanda zakkan duka da ɗan wasu 'yan kwabbai duka bai wuce 300,000 da wani abu. Ana ganewa? 300,000 ne ko da 80? Saboda Allah. To in ka duba Alƙur'ani tadabburun wa amal, yace menene matsayin mutumin da Allah ya bashi ilimi, ya bashi Qur'ani? Me